Da kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barka da warhaka. Har yanzu muna cikin labari mai suna Ba Riba. Wai Maisha, dama ba wurin umman ki kika ce zaki je ba? Ki tafi mana kafin lokaci ya ƙure miki. Idan kin dawo sai mu ci gaba da maganar. Jin abin da ta faɗa ya sa Maisha ba don taso ba ta yi mata sallama ta shirya. Driver ya wuce da ita zuwa asibitin tare da sosai a wurin ummanta da ke halin koma har lokacin kafin ta fara shirin komawa gida. Ta fito tana daga harabar asibitin, hankalinta ya yi gaba. Bata san ta buga karo da mutum ba. Da sauri ta juyo tana ambatar, "Yi haƙuri please, ban lura ba ne." Ta faɗa tana kallon budurwar da ke sanye cikin kayan likitoci, ta rufe fuskarta da mask. Budurwar ta tsugunna tare da ɗaukar wayarta da ta faɗi. Ta miƙe tana cire face mask ɗin fuskarta tare da furta, "Karki damu," sannan ta yi gaba. Maisha ita ma ta ƙarasa wurin mota tana ɗan mamakin budurwar. A haka dai kamar bata fi sa'arta ba, amma sanye take da kayan likitoci. Bayan sati ɗaya. Sosai Maisha ta matsa wa Mamsi akan ita dai tana son ta zama jami'a, kullum da irin abin da take faɗa. Ran nan dai Mamsi da ta gaji ta amsa mata tare da ɗaukar ta zuwa wani wuri wanda kai tsaye Maisha ba za ta ce ko ina ba ne. Sai da suka shiga ciki sosai sannan ta fahimci babban wuri ne mai ɓangarori da dama. Akwai ɓangaren 'yan boxing na maza daban, haka ma na mata, haka zalika akwai ɓangaren training kala-kala da sauran wuraren da Maisha bata san su ba. "Mamsi, ina ne kuma nan ɗin?" Maisha ta tambaya ganin sun shiga elevator zuwa sama. "Kar ki damu, yanzu nan zaki gani." Mamsi ta bata amsa. Babu jimawa suka fito daga elevator ɗin tare da ƙarasawa wani ɗaki wanda Maisha ta fi tunanin na sirri ne a wurin. A fakaice take ƙarewa ɗakin kallo, ya fi mata kama da conference room, ma'ana dai ɗakin taro. "Ga wuri nan, zauna, bari na ƙaraso domin gabatar da interview na zama jami'ar NNI, wato Nigerian Navy Intelligence." Maisha ta tsinkayi muryar Mamsi tana faɗin haka. Da mamaki ta ware idanu kuma ta dubi Mamsi ɗin. Gyaɗa mata kai ta yi tare da yi mata alama da akan ta ƙarasa ta zauna. Ƙarasawa ta yi ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da ke wurin, sannan ita ma Mamsi ɗin ta ƙarasa tare da zama tana fuskantar ta. "Shin zan iya sanin sunanki da dalilinki na son zama jami'ar sirri?" Maisha ta sake tsinkayo muryar Mamsi tana furta hakan. Sai ta sauke ajiyar zuciya ta nutsu sannan ta ce, "Maisha MZ shine sunana. Saboda na kawo ƙarshen zalunci da kuma binciko azzalumai shine dalili na na farko na son zama jami'a. Dalili na na biyu kuma shine domin na gano ainihin gaskiya akan mutuwar ɗan uwana Malik." "Well done," Mumsi ta furta tare tafa hannunta. Aka turo ƙofar, mutane uku ne suka shigo. "Congrats Maisha, kin samu approval na zama jami'a, saura kuma abubuwan da za su biyo baya. Ina fata za ki zama mai juriya, sannan waɗannan biyun su ne za su kasance abokananki domin mataki ɗaya kuke, su ma masu shirin zama jami'ai ne. Wannan kuma shine zai zama kamar coach a gare ku domin shine zai dinga kulawa da komai naku. Tun daga kan karatun da za ku yi na tsawon shekara 5 da dai sauransu, zai yi muku ƙarin bayani nan gaba." Mamsi ta ƙare maganar tana yi mata nuni da su da yake suna tsaye daga bayanta. Hakan ya sa Maisha juyawa domin ganin ko su wane ne. Wani ɗan zaro idanu ta yi tsabar mamaki. Ta ma kasa farta komai, ta miƙe tsaye tana nuna su da hannu ta ce, "Big bro, Diba, ke kuma kamar na san ki. Yauwa, ke ce ta asibitin nan ko?" Maisha ta faɗa da mamaki tana juya dubanta ga Mamsi. Tun kafin ta ce wani abu Mamsi ta yaɗa mata kai, hakan ya sa ta yi shiru tana ta mamaki domin Big bro ɗin da ta gani shine babban ɗan yayan mahaifiyar nata, wato Alhaji Bukar, kuma ɗa ɗaya tilo namiji a wurin Hajiya Maimuna. Ita kuma Diba ɗin ɗiyar Mamsi ce, sa'annin juna suke da Maisha, sai kuma ɗaya budurwar da suka haɗa a asibiti ɗazu. Turo ƙofar aka sake yi, gaba ɗaya suka ɗaga kai domin ganin mai shigowa. Wani irin sake zare idanu Maisha ta yi ganin wanda kuma ya bayyana. Cikin subutar baki ta farta, "Abbu," ta faɗa ganin kawun nata, wato mijin Mamsi, da yake Abbu ake kiransa a gidansa, shi yasa ita ma da hakan take kiransa. A nan ba Abbu yake ba, Chief Petty Officer ne, wato shugaba ne gaba ɗaya. Za ku iya kiransa da Chief kawai, na bar ku lafiya. Big bro, a ɗaura musu da bayani. Mamsi ta faɗa tana ɗan murmushi. Hammam ainihin sunansa, amma kasancewar shi ne babba yasa ƙannansa ke kiransa da Big Bro. Ita ma Mamsi wasu lokutan take kiransa da haka. "Fatan nasara yarana," cewar Chief wato Abbu yana sara musu. Murmushi suka yi gaba ɗaya kafin Chief da Mamsi suka fita suka bar su. Sai aka tsaya 'yar kallon kallo tsakaninsu. Sai Hammam ne ya katse shirin tare da faɗin, "Za ku fara ne da karatu na tsawon shekaru 4 a Nigerian Defense Academy. Bayan kun kammala za ku yi training na tsawon shekara guda. Daga nan akwai courses da za su biyo baya kafin ku zama cikakkun jami'ai. To ita kuma makarantar da nake yi yanzu fa?" Maisha ta samu kanta da tambaya don ta shiga ruɗani. Sai da yayi murmushi irin na mugunta sannan ya ce, "Wannan da Ku yi ta sirri ce, ita kuma wacce kike yi ita ce kowa yake ganin ta a zahiri. Kina karantar computer science ne ko? Kamar za ta yi kuka ta gyaɗa masa kai. To ai ba wani abu, sai ki haɗa duka biyun. Ta zaro idanu cikin tashin hankali dan ta san haɗa abubuwa guda biyu ba mai sauƙi ba ne, bare kuma a ce karatu guda biyu. Sai dai ta ji ta gani, za ta yi iya bakin ƙoƙarinta kuma za ta jajirce wurin ganin ta cika burinta na zama cikakkiyar jami'a. Gefe guda tana mamakin wannan ahali na kawun nata, wato ashe shi kansa ma jami'i ne, bayan matarsa take jami'a, ga kuma ɗansa Hammam, sannan ga wata 'yar tasa tana shirin zama jami'a. Lallai kam sun cancanci lambar yabo. Rayuwa ta ci gaba da gudu ta kowane ɓangare. Maisha ta mayar da hankali sosai, ta kuma dage tana karatun computer science. Cikin ikon Allah, cikin shekaru kaɗan ta riga ta kammala karatunta na computer science ɗin, yayin da a gefe guda kuma tsananin ƙoƙari da mayar da hankalin da take da shi kuma aka yi sa'a su ma sauran da suke tare, wato Diba da kuma Namira, duk da ta girma Maisha da Diba da wurin shekaru 3, su ma ɗin jajirtattu ne. Hakan ya sa a tare karatun nasu yake tafiya, kuma sau biyu ana yi musu jumping na aji saboda tsananin mayar da hankali. Shi yasa cikin shekaru kalilan sun samu ƙwarewa sosai, kuma tun kafin su kammala karatu Big Bro Hammam yake ba su training sosai, kuma Mamsi ta yi musu hanya suna courses sosai duka akan karatun su na zama jami'an. A lokacin da Maisha ta kai shekaru 20 daidai, har zuwa lokacin kuma Umma jiki sai dai godiyar Allah, duk da har lokacin tana asibitin amma ta samu lafiya ba kamar shekarun baya ba. A lokacin ne kuma Baffa ya sake amso yarsa a hannun tsohuwar matarsa, ya sake damƙa wa Hindatu. Da yake lokacin yarinyar shekarunta 15 ne, a ranar da aka kai ta ranar kuma Maisha ta kai ziyara gidan nasu sakamakon hutu na sati 2 da suka samu, shine ta zaɓi yin hutu a gidan mahaifinta. A lokacin Maisha bata fi minti 5 da isa gidan ba, ita ma yarinyar mai suna Jamima, amma an fi kiranta da Mima, aka ƙaraso da ita. Hayaniyar yaran gidan da kuma surutun take ji kamar Yarbanci Yarbanci, pidgin pidgin, shine yasa ta fitowa domin ganin abin da yake faruwa. Kwatsam sai ji ta yi an rungumo ta ana zuba pidgin English cikin muryar da take sarƙewa da yaren Yarbanci. "Hello Aunty Maisha, how you dey? Ya kike? Na yi missing ɗinki sosai." Muryar budurwar da ke cikurkuɗe da Yarbanci ta faɗa cikin pidgin English lokacin da ta wani rungumo Maisha daidai lokacin da ta fito daga ɗakin Mama Asiya da yake a can ta sauka. Murmushi Maisha ta yi mata ta janye ta ta furta, "Mima, saukar yaushe shine babu labari. Ina fata kin iso lafiya, kuma kar ki damu, ina nan kalau, ni ma kuma na yi kewarki. Ina fata dai ba wannan yaren zaki ke mana a cikin gidan nan ba ko? Dan kin san ba ji muke ba gaba ɗaya. Gara ma Baffa wataƙila ya ɗan iya, dan a wurinsa nake koyo nima." Maisha ta ƙare maganar tana duban Baffa wanda tare suka shigo da Mima, shine ya ɗauko ta daga tasha bayan babban ɗansa na wurin Mama Asiya ya taho da ita daga Lagos. Dariya Mima ta yi tana ba ta amsa da ita kan bata iya Hausa ba, yaren da ta iya shi za ta yi. Daga haka suka shiga ciki bayan Maisha ta gaisa da Baffa da kuma waɗanda bata gaisa da su ba. Kamar dai baya, yanzu ma Hindatu aka ba wa Mima. Sai dai wannan karan yarinyar idan ta ƙyar yake, da wuya Hindatu ta samu abin da take so, wato dai bautar da ita kamar yadda ta saba. Da yamma Maisha ta dawo gidan bayan ta je wurin kakarsu, wato mahaifiyar Baffa, ta yi mata wuni. Tun daga bakin ƙofa take jiyo muryar Mima a cikin karaɗi take faɗin, "Hunger dey wey me, I want chop," wato dai yunwa nake ji, abinci nake son na ci. Tana jiyo muryar Hindatu cikin masifa tana faɗin, "Ki gama zagi na dan ubanki, bari ma uban naki ya dawo, ni ba zan iya da wannan wahalar ba. Haba, a ce yarinya ba ta da aiki sai yare, tana zage mutane kal, to ba da ni ba. Kuma da nake ganin kina riƙe ciki, kar ma ki ce min yunwa kike ji, dan ni yau a ƙoshe nake, shi yasa naki ɗaura girki sai dare ehe." Dariya ce ta so ƙwacewa Maisha jin kalaman Hindatu, dan daga ji akwai jahilci a ciki, duk da dai ba duka Turanci Miman ke yi ba, kuma muryar ta sarƙe take da Yarbanci, kuma ita ma Maishan ba wani iya pidgin ɗin ta yi ba, amma a ɗan maganar da yarinyar ta yi ta fahimci cewa yunwa take ji, tana son ta ci abinci. Girgiza kai ta yi tare da shigewa cikin ɗaki. Ganin da gaske dai tsabar mugunta Hindatu ta ki ɗaura girki, kuma Mima bata ji komai ba tun da ta zo bayan abincin da suka ci tare da Maisha. Shi ma Mama Asiya ce ta saka musu na maraba da zuwa. Indomi ta ciro a cikin jakarta, da yake ta san halin matan gidan nasu, shi yasa ta zo da komai nata da za ta buƙata, don ba ta majin za ta iya cin girkin su, barin ma na Hindatu ƙarshen ƙazanta kenan. Guda biyu ta girka indomin, bayan ta gama ta zuba wa Mima, ita kuma ta ci sauran, da yake yaran gidan duk sun karkata zuwa Islamiyya. Bayan sati ɗaya, kullum da dramar da ake kwasa a cikin gidan tsakanin Mima da Hindatu. Ita dai Hindatu ga mugunta fal ciki, ita kuma yarinya ga baki, ga ta kuma yare. Abin nasu dai tun yana ba mutanen gidan mamaki har suka zuba idanu, ciki kuwa har da Maisha da ta san ba daɗewa za ta yi a gidan ba, ballantana ta janyo yarinyar a jiki, daga baya kuma ta barta. Shi yasa kawai ta ƙyale ta, ganin ma tana da baki ta san za ta saba ne. Sai dai duk da haka tana ƙoƙari wurin koya mata Hausa. Dawar Maisha ta sake yin samari sun fi cikin masaki, sai dai ita nata ɓangaren tuni ta.
Ta watsar da al'amarinsu, ta daina saka damuwa a ranta, don a ɗan shekarun nan bayan rabuwarta da Abid ta sake samari sun kai guda uku, amma kowanne da irin matsalarsa kuma shine dalilin rabuwarsu. Ita yanzu duk matsayi guda ta ajiye maza. A ganinta dukkaninsu red flags ne, amma duk da haka tana da yaƙini ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Dole wata rana za ta samu green flag wanda komai nasa zai zo ɗaya, hakan ta sanya a ranta. Yau ta kama Asabar, ranar ta cika sati a gidan, tana waya da wani saurayi da ta yi, duk da biye masa kawai take yi ba dan da gaske soyayya za ta yi da shi ba, kawai abin da yake burge ta da shi shine iya kalamai. Yauwa, daure da kyau, dan labari ki gani, ba haka ake yi ba, bar na yi da kaina. Lokacin da ta sauke wayar bayan sun gama, ta jiyo muryar yaran gidan suna wannan maganar da ta ja hankalinta. Lekawa ta yi dan ganin abin da suke yi. Tsaye suke a ƙofar ɗakin Mama Asiya, da labulen ɗakin suke wasa irin na zarge wuya ɗin nan. Su su biyu ne, Hamza mai shekaru 10 da kuma ƙanwar Samariya, sai yaron Hindatu da ke gefe yana kallon su. "Kai, wani irin shirme ne wannan kuke yi?" Maisha ta tambaya tana daka musu tsawa lokacin da ta fito daga cikin ɗaki. Ko kafin su bata amsa, yaron wurin Hindatu ya ce, "Wai irin yadda ake yi a fim za su yi." Hamza yana faɗin shine zai kashe kansa irin na fim. Zaro idanu Maisha ta yi tana duban su da mamaki, ta ma kasa cewa komai, sai mayar da dubanta kan Mama Asiya da take kicin ta yi tana tuƙa tuwon shinkafa. Sannan ta koma da kallonta kan Hindatu da ke wanki a gefe. Duk suna ji da ganin yaran, amma babu wanda ya iya musu magana. Cike da takaici ta ce, "Mama Asiya da Mama Imran, wai ba kwa ganin abin da yaran nan suke yi ne? Ai ya kamata ku tsawatar musu, kar ya zo da tsautsayi a samu matsala." Wani irin duba Hindatu ta yi mata, dama cike take da ita, tana ganin yadda take tara uban samari daga dawowarta, ga yadda take kashe kuɗi, abin ya tsaya mata a rai sosai, don a tunaninta wurin samari Maisha take samun kuɗin da take hidimar gabanta. Bata san ita Maisha cin kuɗin samari ma baya cikin tsarin ta fa samsam. "Wasa suke yi, ki bar su mana," shine abin da ta faɗa tana ci gaba da abin da take yi. Ita ko Mama Asiya sai cewa ta yi, "Ai ƙyale su kawai, idan na zo wurin nan za su sani ne, yara ba su da aiki sai wasan banza." Ta faɗi iya hakan ba tare ta tsawatar wa yaran ba. Maisha ta girgiza kai tana takaicin wannan hali na matan uban nata, sannan ta mayar da hankali akan yaran, ta kore su a wurin, ta sa suka samu wuri suka zauna, sannan ta ɗauki buta ta wuce ban ɗaki. Ashe lokacin da ta shiga ban ɗaki sun tashi sun ci gaba da abin da suke yi, sai dai yanzu ba a wurin labule suke yi ba, can wurin bishiyar da ke can gefe a gidan suka je bayan sun samo igiya, da yake bishiyar irin ta gwaba ce karama yar daidai. Can Maisha tana ban ɗaki sai salati take ji murya cikin kuka, san bata kawo komai ba don ta fi tunanin ma ko canja wasa yaran suka yi aka da kiɗan Hindatu shine take kuka, don ita aikin ta kenan, ko yara take wa masifa sai ta yi ta faman kuka don munafunci. Hankali tashe Maisha ta baro ban ɗakin tana jin gabanta yana faɗuwa, gaba ɗaya ta ruɗe ta kuma ƙosa ta ga abin da yake faruwa. Ganin kukan ba na ƙara ba ne, wani irin barki ta ja cikin tashin hankali ta zaro idanu sanadin mugun ganin da ta yi. Hamza ne da kuma Imran yaron Hindatu shimfiɗe a tsakiyar gidan, shimfiɗa aka yi musu irin na waɗanda babu rai a tattare da su, ga kuma Mardiya a gefe sai shashsheka take yi. Hindatu a some, Mama Asiya tana wani irin kuka, ga Baffa da kuma babban yaron Mama Asiya wato Ismail suna tsaitsaye cikin tashin hankali, da alama su ne suka kwantar da yaran. Haka kuma ga igiya daga gefen yaran ta can wurin bishiya, ga kujera da turmi a wurin sun faɗi. Mima tana tsaye a gefe ta ɗaura hannu a ka, faɗi take yi, "Wahala dai wahala." Daga ganin yadda komai yake, Maishan ta riga da ta fahimci abin da ya riga ya afku. Wani irin sarawa da kanta ya yi mata yasa babu shiri ta zube a ƙasa tana sauke ajiyar zuciya. Numfashin da take ja ne ya sanar da su Baffa wanzuwarta a wurin cikin wani irin yanayi cike da rashin son tabbatar da tunanin da take yi ta farta. Menene abin da yake faruwa?" Ta faɗa da ƙyar tana jin maƙogaranta yayi bala'in bushewa. Rataye kansu suka yi har ya zo da tsautsayi ya kai su ga rasa rayukansu. Da alama gurin mugun wasa ne, domin mu ma muna waje da Baffa. Ihun Hindatu kafin ta suma ya saka mu shigowa cikin kiɗima muka tarar da wannan tashin hankalin. Ismail da yake fesa wa Hindatu ruwa ya faɗa bayan ya yi wa Mima da ta ishe su da surutu wani duba na gargaɗi, sannan ya mayar da kallonsa kan Maisha da kalamansa ya sa ta miƙewa tana yi wa Mama Asiya da kuma Hindatu da ta farfaɗo wani irin duba na takaici kafin ta farta. "Ai shi kenan, kun kashe su kun ji daɗi, dan ba laifin kowa ba ne sai naku." Jin abin da ta faɗa ya sa Baffa da Ismail har da Mima kallonta yayin da ta ci gaba da faɗin, "A ƙofar ɗakin ki Mama Asiya yaran nan suka fara wasan banzan nan, na tsawatar musu, amma sai cewa suka yi wai a fim suka gani shine su ma za su gwada. Amma dukkaninku da na yi muku magana ku tsawatar Musu me kuka yi akai, me kuka ce min? Ta faɗa tana duban su, sannan ta ci gaba da faɗin, babu komai, ba ku yi komai akai ba fa, sai ma cewa da Hindatu kika yi wai wasa suke yi an rabu da su, ko ba haka kika ce min ba? Ke ko Mama Asiya sai cewa kika yi ai ƙyale su kawai, idan na zo wurin nan za su sani ne, yara ba su da aiki sai wasan banza. Shine kadai abin da kika faɗa ba tare da damuwa ba, kika ci gaba da abin da kike yi. Sai ni ce na yi musu jan ido na sa suka bari kowannen su ya samu wuri ya zauna. Ashe ashe bayan na shiga ban ɗaki zuwa suka yi wurin bishiya suka ci gaba ba tare kuma da kun hana su ba. Sai da wannan al'amari ya biyo baya kuma za ku zo kuna wa mutane da na sani mara amfani. Me yasa? Me yasa za ku yi hakan? Me yasa? Ai da tun farko kun tsawatar musu da wannan bakin al'amarin ba zai biyo baya ba. Maisha ta ƙare maganar cikin wani irin kuka na bakin ciki da takaici wanda yake zuwar mata. Bata sake kula kowa ba, ta shige ɗaki. Da yake lokacin safiya ce, wuraren ƙarfe 12, shi yasa kankace kwabo mutane sun taru an cika gidan, yan uwa da abokan arziki da makwabta. Kuma tuni labarin abin da ya faru ya gama zagaye ko ina, domin Hindatu dai ihu take yi tana sumbatu cikin fitar hayyaci. Nan ta gama zayyane dukkan abin da ya faru. Ko da aka shirya yaran, sai da aka nemi Maisha ta zo ta yi musu addu'ar bankwana kafin a kai su zuwa gidansu na gaskiya. Sannan ta fito daga ɗaki idanunta jajar, alamar ta ci kuka har ta gode wa Allah. Sosai abin da ya faru da kuma sakacin su Hindatu ya ɓata ran Baffa, domin har ya so ya sake su ko za su zama masu kula, sai dai da ƙyar aka samu ya haƙura bayan an yi ta bashi haƙuri an kuma kai ruwa rana. Tun bayan faruwar wannan al'amari Maisha bata magana da kowa har aka yi uku. Da yake yara ne, zuwa lokacin kowa ya watse, kuma mahaifiyar su Nimra ma ta zo gaisuwa. Sai dai ba da Nimra ta zo ba, domin ba ta ƙasar ma, tana karatu a ƙasar waje. Ranar da aka yi kwanaki 3 da rasuwar yaran, Maisha ba ta daɗe da dawowa gidan ba, domin yau ma a gidan kakanninta ta wuni. Sai ta sami gidan da wasu makwabta guda biyu suna tsakar gida suna hirar duniya, daga an saki wannan a kama waccan. Ita dai Maisha tana ɗaki tana jin su har aka zo wurin da hirar tasu ta fara jan hankalinta. Magana suke yi akan wani mai kuɗi a unguwar da kowa ya san sana'arsa sai da ƙwaya da kayan shaye-shaye ne, har yayi kuɗi na bala'i. Sai dai kowa tsoron fitowa fili ya faɗa yake yi, saboda akwai lokacin da ya kashe wani ɗan unguwar dan kawai ya faɗa wa 'yan sanda gaskiya har yana ba su hujjoji. Da yake matashin karatun jarida yake yi, daga ƙarshe su da kansu 'yan sandan suka kira mutumin suka sanar da shi. Ai kuwa washe gari sai gagawar matashin aka tsinta an yi masa kisan gilla. Mai sauraro, abin da ya faru da Hamza da kuma Imran, yaran Mama Asiya da Hindatu, izina ce ga iyaye mata domin su riƙa mayar da hankali da taka tsantsan akan lamuran yara. Hakan yana da matuƙar amfani da kuma muhimmanci, domin da zarar an ga suna abin da ya saba hanya za a tsawatar musu. Amma dai kalli yadda su Hindatu suka yi sake, ga kuma abin da ya biyo baya. Yanzu wa gari ya waya, su ne dai da dana sani mara amfani, kamar dai yadda Maisha ta faɗa musu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.